Da za ka yi shawa ka sa daidai kan zakarinka a cikin farjinta, azuminka bai ɓaci ba, amma ita azuminta ya ɓaci. Da za ka yi shawa ka sa daidai kan zakarinka a cikin farjinta, azuminka bai ɓaci ba, amma ita azuminta ya ɓaci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, wallahi yaquluna illa kadhiba. Wallahi wannan mutumin ƙarya yake yi. Wallahi ƙarya yake wa Allah, ƙarya yake wa Annabi, ƙarya yake wa addinin Musulunci. Wallahi ƙarya yake ya al'umma. Wayannan mutanen suna batar da al'umma. Wayannan mutanen suna yi wa Allah ƙarya, suna yi wa Annabi ƙarya. Haba, haba. Wallahi duk abin da Allah ya haramta, duk abin da nassin Qur'ani ya zo ya ce kada a aikata wannan abin, wallahi wayannan mutanen sai sun halatta shi. Wayannan mutanen sai sun bi salo da yaudara sun halatta ma al'umma wannan abin. Da wayau da dubara wayannan mutanen sun halatta wa al'umma yin zina. Da wayau da dubara wayannan mutanen sun halatta ma al'umma shan giya. Da wayau da dubara da kuma yaudara wayannan mutanen sun halatta ma al'umma yin sata. Wallahi babu wata doka ɗaya da Allah ya shimfiɗa a cikin littafinsa ga al'umma face sai da wayannan mutanen suka yi amfani da hadisi, suka ce wai Annabi ne ya ce, suka yi amfani da wannan sanin suka halatta ma al'umma wannan abin. Don Allah ku ƙara jin abin da ke faɗi, ku ji abin da ke ƙara faɗi, don Allah ku ƙara sauraro.
Da za ka yi shawa ka sa daidai kan zakarinka a cikin farjinta, azuminka bai ɓaci ba, amma ita azuminta ya ɓaci.
To fa dan Allah fa ku ji, ku fa ji. To irin waɗannan mutanen, in ma ba mu fito muka ce ƙarya suke yi ba, muka bayyana abin da Allah ya faɗa na gaskiya cikin Qur'ani, wallahi muna tsammanin Allah zai kama mu da laifi. Muna da duniya raye mu ji ana yi ma Allah ƙarya, ko mu kasa cewa an yi ma Allah ƙarya, kai, ba zai yiwu ba. Wannan mutumin maƙaryaci ne. In ma ba shi ya rubuta ko ba shi kirkira ba, duk malamin da ya rubuta masa ko ya karanta masa, to da shi din da malaman su dukkan su maƙaryata ne. Saboda haka yanzu ku saurara ku ji abin da Allah ke faɗi cikin littafin sa mai tsarki, sannan sai ku auna da abin da wannan makaryacin ya faɗa da abin da Allah yake faɗa mana, sai ku ɗauki wanda kuka jewa ya kwanta muku a rai, sai ku yi aiki da shi. Allah ke cewa cikin littafinsa, Sura 2 aya 187, Allah ke cewa: "Uhilla lakum laylata siyami rafathu ila nisaikum, hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, alima Allahu annakum kuntum taktanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum, fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum, wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, thumma atimmu siyama ila al-layl, wa la tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid, wa la tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid, tilka hududullahi fala taqrabuha, tilka hududullahi fala taqrabuha, kazalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun." Allah ke cewa: "Uhilla lakum laylata siyami rafathu ila nisaikum." Allah ya ce an halatta muku saduwa da iyalinku a cikin darare na azumi. Saboda me? Hunna libasul lakum, su ɗin tufafi ne a gare ku, wa antum libasul lahunna, kuma tufafi ne a gare su. Alim Allahu, Allah ya sani, annakum, lalle cewa ku, kuntum, kun kasance, takhtanuna anfusakum, kuna ha'inta kawunanku. Amma yanzu fataba alaikum, Allah ya anshi tuba ku, wa afa ankum, kuma ya muku afuwa. Fal'ana, to a yanzu, bashiruhunna, kurungume su, wabtagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin nan da Allah ya rubuta muku, wa kulu washrabu, wa kulu washrabu, sa'annan ku ci a cikin wannan daren, washrabu, sa'annan ku sha, sa'annan ku sha, hatta har lokacin da ya tabayyana lakumul khaytul abyad, har lokacin da farin zare zai bayyana gare ku, minal khaytul aswadi, daga baƙin zare, amma minal fajri, na alfijir. Duk an ba ku damar ku sadu da matanku, ku ci, ku sha har izuwa ketowar alfijir, in ji Allah. Allah ce: "Summa atimmu siyama ilallai", daga wannan ketowar alfijir sannan ku cika azumin ku zuwa dare. Wala tubashiruhunna.
Kuma kada ku rungume su, wa antum akifuna fil masajidi, alhali kuna masu ittikafi a cikin masallaci. Allah ya ce tilka hududullahi, waɗancan ababen da aka lissafa na za ku iya ci, za ku iya sha, za ku iya mu'amala da matanku a cikin dare na azumi. Allah ya ce hududullahi, dokoki ne na Allah, dokoki ne na Allah. Fala, saboda haka kada, fala taqrabuha, saboda haka kada ku sake ku kuskura ku kusance su. Allah ce kazalika, kamar yadda ka ji haka, yubayyinu Allahu, Allah yake bayani, yubayyinu Allahu, Allah yake bayyanawa, linnasi, ga mutane, ayatihi, ayoyinsa, la'allahum yattaquna, ko sun ji tsoron Allah. To al'umma, ya rage naku, ko dai ku zaɓi abin da Allah ya faɗa ku yi aiki da shi, ko ku zaɓi abin da wannan shaiɗanin yake faɗa muku. Don haka shi ya sanya Allah yake mamaki a Suratul Shura, aya sura 42, aya ta 21. Allah ke cewa saboda mamakin irin mutanen da suke wa Allah ƙarya, mamakin irin mutanen da suke kawo abin da Allah bai kawo ba, Allah ke cewa am lahum shuraka'u, wai shin irin waɗannan maƙaryatan, irin waɗannan maƙaryatan mutanen, ko suna da wasu abokanan tarayya na allolinsu, waɗanda su waɗannan allolin shara'u lahum min addini, suka shar'anta musu daga addini, suka shar'anta musu addini, amma wannan sharaɗin ma lam ya'zan bihi Allah, Allah bai yi izini da wannan abin ba. Allahu akbar! Wallahi Allah suna da shi, suna da Bukhari, suna da Muslimu, suna da Abu Dawuda, suna da Imam Nasa'i, suna da duk tarkacen mutane waɗanda yanzu sun ma mutu ba su raye, amma sun rubuta bom, sun rubuta musu bama-bamai na bala'i da fitina, sun mutu sun ban masu, kuma sun gada su ma sun gadan mayayansu. Allah ka sani, Allah ka sani, mutanen suna ma ƙarya, mutanen suna faɗin abin da annabinka bai faɗa ba, mutanen nan suna yi ma annabinka sharri, mutanen suna canza abin da annabinka ya kawo na gaskiya, suna faɗa mun san zukatansu. Ya Allah, kai mana maganin su. Ya Allah, ka cika hasken ko da a ce kafirai ba su ba. Ya Allah, ka cika hasken ko da a ce mushrikai ba su ba. Alhali kuwa gashi Allah da kanshi yake cewa wala taqulu lima tasifu alsinatikumul kaziba haza halalun wa haza haramun litaftaru ala Allahi alkaziba innal ladzina yaftaruna ala Allahi alkaziba wallahi la yuflihun. Allah ke cewa kada ku ci ga bisa ga abin da harsunan ku suke siffantawa na ƙarya, ku ce wannan abin haza halalun, wannan abin haramun ne, wa haza haramun, ku ce wannan halal ne, wannan haram ne, dan litaftaru ala Allahi alkaziba, dan ku yi wa Allah ƙarya. Allah ke cewa innal ladzina, lalle wa'annan da yaftaruna ala Allahi alkaziba, suke wa Allah ƙarya, la yuflihuna, har abada ba za su taɓa rabauta ba. Kuma sannan ku ji irin alƙawari na mummunan azaba da Allah ya ma irin wa'annan maƙaryatan a gobe kiyama. Allah ke cewa wa man azlamu, wane ne mafi zalunci, mimman iftara ala Allah kaziba, ga wannan da wane ne yafi kowa zalunci bisa ga wannan da ya kirkiri kowace irin ƙarya yayi ma Allah? Ka kalli kalmar kaziba din, ta zo ne da nakira. Kowace irin ƙarya kai ma Allah, a ranar gobe alƙiyama Allah sai ya wulaƙanta ka, wallahi, in dai baka tuba ba. Allah ce irin waɗannan masu yi ma Allah ƙarya, ula'ika yu'raduna ala rabbihim, su ne ake bijirowa da su zuwa ga merenansu. Wa yaqulul ashhadu, sa'annan masu shaida za su ce ha'ula'i allazina kazabu ala rabbihim, wa'annan su ne wa'anda suka yi wa merenansu ƙarya, suka ƙirƙiri ƙarya, suka jefa ta ga Allah. Za a ce ala, ku saurara, la'anatullahi ala zalimin, la'antar Allah, tsinuwar Allah ta tabbata ga azzalumai. Duk mai yi ma Allah ƙarya azzalimi ne, duk mai yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya azzalimi ne. Kuma abinda nan Allah ya faɗa, wallahi sai ya fara kan shi gobe kiyama, sai dai in ya tuba, ya koma ya daina yi wa Allah ƙarya, sannan Allah zai yafe masa.